Uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne kawai tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya mai iko akan bayi, kai ke ta tasarrufin komai, a inda ka so, a sanda ka so, ba mai ce da kai komai. Yau ma mun zo da baituttuka na yabo ne za mu mai mai mai. Ya Allah, mun yi roƙo ka yarda mu waƙe Rasulu Maulana. Iya, ka ƙara dubun salati ga Ahmadu mai daraja mafi girma, salatin ya wuce adadin numfashin ƙaunu alfarma. A sa'alin gidan sannan da ta dole da su ake nema rama, a sako sahabbai da duk auliya ulla makagina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Idan na kira Batula a waƙa, ni nasara nake kallo. Mamar baba ta hannunki ne daga rahamar mu ta kullo. A yau ma ga mu nan mun yi wasu baitocin mu har da salo. Cikin yardar ki yau ma ki ba mu abun cewa a kokona. Uban kudu bai mai girma Maulana Shehu Tijjani, dan Ummul Kairi Jilani Baramado na zamani, akan hanyar da ka daura mu gausi mun ba da imani. Ahmadu Yarwa na saka Sharura biyu Maulana.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Sallama ita ce za mu fara yi kafin mu wuce da baitoci. Yau ma dai sha'iran nan ne da suke yi waɗa baitoci. Mun ƙara zuwa da sabon kasidan mai magana da Larabci. Ku biyo mu cikin baitukan farantawa Mamudu gatana. Assalamu alaika ya wanda Allah bai yi mar iyaka ba, ya Mudassir shugaban masu kyauta, ban ga abin da ba kai ba. Yau ma Usman matashi ne da abokai ba fa baki ba, mun zo mu yi maka baitoci na farantawa habibina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Na yi maka sallama ya wakilin Allah ba sha girma, sannan ka mai mukamin mai yudin rasul shafa ma. Dukkan mai san zuwa gun Allah to ya biyo ka ya je ma, in ko ya kibin ka ya Mahamudu ba zai dace ba sai kuna. Warafana laka zikirak in an ka faɗo makagina, alkawar daga Rabbana to za a faɗo Mahamud masoyina. Allah wa Rasulu a haƙu an yardu ku gane zance na. Bashir ya mutaja'i karani a Kaduna State nake kwana.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Sharaɗin Allah akan bayi ita ce mu riƙe ma'aikina. Adi'ullah wa rasulihi, mu fahimci batun ga ikiwana. Darajarsa daban da mu saura ko da a gurin makakina. Wato aziru wato wakiru batun Allah a Ƙur'ana. Shi kadai Allah yake maimai mu aza shi akan dukan komai, kama daga kawunan mu da matayen mu haɗi da malumai. Mu lazumci faɗi da aiki ne mu saka su gaban mu mai maimai. Haka ne sharaɗin biya na yi Abdul Bauchi ya banku aiki na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Da ɗabi'unka Rasulallah, Allahu ya ce mu yo koyi, ya ba da ta'addodinka matsayinka daban silar bayi. Kowa ya riƙe ka ya tsira, tabbas mai kora juyayi. Ina mafaka ga duk kauni in ba kai ba masoyina. Waye Zan yi wa fadanci in tsara masa baitoci, in ba kai ba cikan yanci mai ɗauke dukkanin kunci, babu lama ƙuran girma mai yin zance da larabci. Khalifa Mustapha ya haya takun a Taraba birni na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Assalamu alaika ya wanda Allah ke masa ba dare rana. Assalamu alaika ya wanda ƙauna ta sa ta samu kai suna. Assalamu alaika ya shugaba abban masu miya Nana. Mun zo mu gaban ka mun durƙusa ainihin rahmat rabbana. Ya mabusun ya nuri zatin layi da kai ake tsira. Ya annabi sannu taka daidai kai na ila kuke hira. Kowa maula yake gunga ko Allah ba baya matsara. Ni kabir na zo bara ne ka duban Yobe a can nake kwana.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya wace roƙon bayi ilahu tabaraka ya wadatacce. Na yi roƙo rabba Allah ka bar wani annabi ya kaɗaitacce. Mu wanza shi mu na kwashi mu shagalta cikin amintacce. Rabu dan girman alil kisa ita baraka karɓi roƙo na. Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Duk wanda ya kama annabi za ka ga ko a ina ya yi zarra. Na kira a gare ku dangi abokai wa ƙara riƙe tudun tsira. Riduwan ne mai batula na ta lamba ta matsugunni na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Aminin lahi ya man bautar shi ne tudun tsira. Kowa ya riƙe shi da gaskiya wallahi ya tsira. Fatan da muke halitta a gane annabi ba a tsara. Shi da ya fardu ne ko a so ko a ki kunji zance na. Nurul huda sayyidul abrar gane abin duba. Siratal mustaqim na riƙe ka da gaske ba da wasa ba. Ya kashi farkon matimahi a ƙara mun gurba. Abubakari na mai salati gumbawa na ga manzo.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya sayyidina Muhammad da Rasulallah nagartacce, ko wajabi ne matsiyaci ne kai ɗaya ne wadatacce. Ko kafirai nan maka na ji suna ce ma amintacce, ka cika ko ina ɗan Amina Rasulallahi maulana. Kai ne kamilin zati ɗaha Rasulallah ma'aikina, ai min lamuni na ta yin hidimar ka dare zuwa rana. Dan zogar jikinka ma'aiki zara farin cikin raina. Ni kamili ɗan Gumel a Jigawa nake ya ku masoyana.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Habibullahi farkon halitta nurul haƙƙi manzona. Karimu sada surajan munirin mai hana zuciya ƙuna. Dan kai muka zo dan kai za mu koma mai share hawaye na. Allah bai kagi nau'in halitta ba tamkar abun sona. Oh. Ya sayyidul wara jalisar hira an ta kashi gumma. Wa rabbana laka in ji Allah wanda ya yi ka mai girma. To mu ma ga mu nan mun haɗe kan mu sha'iran Abul umma. Hadimin ka ne mai nana yola ma'aiki amshi roƙona.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Uwa mu riƙe ma'aiki mu farka ba zancen mu yau bacci. Mu ta yin hidima muna ta a kullum har ma haɗa da fadanci. Shi ne tsira habibi na Allah mai magana da larabci. Kai ne mafaka abun dogaro manzan Allah masoyina. Duk
Da take zuwa har gurin Allah, ƙaunar ma'aikina. ‘Yan uwa, mu fito mu nuna wa annabi soyayya dare rana. Ni fana'i ba gani babu ji a cikin ƙaunar masoyina. Abu Safiya ni Sufi na Borno State, mai son ka Maulana.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Salamu ala Rasulallahi Mudassir ya abin nema, ya ƙofar sha da bayi min ka ilaika Rasulu mai girma. Yau ma sharau ne muka taru, Rasulu kai mana alfarma. A cikin begen kanurin lahi dare da wuni muke kwana. Ya Muhammadu, share kukanmu, a gare ka muke ta fadanci. Mu 'yan shu'ara bukatunmu a gare ka mu dinga baitoci. Ƙaunarka da san ka maula ya shi ake ta kira da sufanci. Mun kai latakandani na biya na jihar Bauchi masoyana.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ai zan yi wa soyayya da ƙauna wacce ba sake illar ka da tunani na in ba kai ba cikar aiki, dan kai ne kai yi mun gata da bar Allahu saukakke matsamin hallakar bayi Mahmudu farin cikin raina. Kai ne Allah ke duba a cikin dukkan halittunsa, yardar ka ya zama yardarsa, kai ne asalin tajallinsa. An biya duk rakiyar ka suka yi mai Aisha mijin Hafsa, daga nan Ibe jihar Taraba da Bani yake yi ma jinjina.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Assalamu alaika ya shugaba, na zo in maka baitoci. Ya mai matsayi cikar martaba, makiyanka yana cikin kunci. Annabin da ya gagare masana, mai yin magana da larabci. Na tuba ya banka ni na nufa a kai ni Madina maulana. Annabin Allah abun fahari, sirrin haɗuwa da rabbani. Ya mai matsayi cikar matsayi, sarkin da ya kau da ruɗani. Na zo ni gaban ka ya Ahmadin da ya zo da shiga ta 'yan birni, mai takuta hana mai gatari a tsayar da zubar hawaye na.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ni abin da yake faranta mini shine na ga sha'iran mahi. Mun har haɗa kayukanmu cikin sha'aninmu mu tsarkake ruhi. Mu sani duk abin da muke faɗa kan annaba ɗa wallahi tilas a gare mu muke kwatantawa ya ku masoyana. Shugaba mai tausayi ne da halin kirki ga yawan kyauta, kuma baya hasada, shi halinsa daban ne ya bambanta. In muka yi riko da halin ma'aiki za mu samu rabauta. Ni ne Abdul Wahab daga nan birnin Gombe kuke jina.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya mai rawani na ɗin Allah, ta kai Allah yake komai, da yadda ya ce kayo kayi, dukan saƙonsa ka kai mai. Idan aka bi ka an bi shi, ya faɗa hakan yayo maimai. Rasulillahi labbaika, kullum kai ne tunanina. Habibullahi labbaika, masoyi na farin duba, na san ni mai zunubai ne, a cewa rabbuna tuba, abunka nake ta fadanci, ni ban san wani ba kai ba. Muhammadu Sani SSK, Jigawa nake mazauni.
Yan uwa, mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Kai ne mafaka matserar bayi, annabi san ka ne tsira. Duk wanda ya so ka ya dace, makiyinka ko yana sakara. Ya anjala ashkala ƙaunar ka ce kololuwan nasara. Ka yarda da mu da san da muke yi ma Ahmad masoyina.
Wuska almuku tarifiyayye ɗan hasha girma, na sallama dukkani na ibadu na kai mini alfarma, karɓe ni ka so ni a fagen begen ka kasa ni in girma. Ahmad Nuhu Sami na Kalere a Kaduna State masoya.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya annabi shugaba ɗan Aminatu, kai ne Fathul kairi, mun riƙe ka da gaskiya ɗan Aminatu, kai ne nuri bin nuri. Mahamudu abin yaban zuciyata mai raba dukka alkhairi, ni kai na riga masoyin Allah ya Mahamudu Maulana. Ya Ahmad shugaba na Rasulullah, ya mai cikar kairi, kai ne in an yi ma sharri take Rasul kamai da alkhairi. Tilas ne a yi matan bari baban sai da umul kairi, ni ma Usmanu dan Gwamba ne mai tsantsar san masoyina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya mafi girman halittan da Allah ba zai masa tamka ba, komai ka gani a nan duniya dan shi aka yo shi ba wai ba. Komai ka faɗa ko za ka faɗa akan matsayin abun duba, cikin taskarsa ne aka baka ku gane dukan bayanai na. Ya Rasulallahi ga dogarai yau na zo da kokona, bara na taho a fadar ka na san kai ke share kokena. Ka ƙara shiga cikin lamarina ka yarda da ni da waƙena, ko me zan faɗa akan matsayinka da an ji a gane zance na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Assalamu alaika ya kafi, ambatan ka yake yi min rana. Hidimar ka ya zama aiki na so ƙaunar ka yana a kirjina. Su suke sassaita al'amari na su rufe dukka barnana. Dan kuma ƙaunar ka nurin la'ai rayuwar safa bai shiga rana. Girman matsayin masoyi na ya wuce zance ko kwatance na, sai dai mu kira shi kan zilla inda ramar makagina. Kun isa da cikar mukami ko shugaba shi ya kira rana. Rayuwa ta gun kafansar ta ni fadililla Kaduna na zauna.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Eh mai daraja cikin masu girma azimu kai ake duba. Limamin annabawa mai laula ka da kai ake tuba. Na da annaba Adamu ya tuba an karɓa da kai akai duba. Matsayin ka daban da su a wajen ka suke bidar wajen kwana. Ya mafi kyawun yanayi mai kawar da dukkanin abun haushi. In ka gan shi ma'aiki ga kyau ga kaya kuma ga zubin kamshi. Shi kadai ya burge Allah da bayin Allah sannu zirja shi. Ibrahim dan shuhara ne mai neman ceton ka manzo na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Asalin girma cikakke amintacce tsari saman tsari, kyawun hali da kyawun ɗabi'u mai ilimin mukatari. Dukkan motsinka Allah na biyin kaya da alkhairi, na kasanta da sanka ne ya Rasulallah riko da nuna. Sarki ka haska birni Habiballah ka haska yan ƙauye, mai san ka koyi na ɗa shi ne an ka kira da waye. Mai kin kaya a baza lalle kam karesa ta karye. Ilyas na yau daga hadayan da na kawo gunka Maulana.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Hasken shirya kai rabi ya turo ba da wasa ba, ka kira dukkan halittu bai cewa ne da wance ba su ba. Kai ne dai Bashirin Naziru mai rahama silar tuba, da ba don ka ba shugaba da dukkan kauni ta kuna.
Ne ake rikewa a samu rabo duniya da ran tsaiwa. Ko ne tabbacin kuɓuta duk wanda ya bar ku ne wawa. Wanda ya samu ƙaunar ku shi aka yi wa cikakkiyar baiwa. Ga shugaba ga fasihu so da yabon ku da su nake kuwa.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Habibi ga mu nan mun haɗe kayan mu guda a domin ka, mun tsaya mun yo tsayuwar daka domin mu yaɗa begen ka. Burin mu matasa da tsoffi har yara su ga girman ka, wannan shine hadafin matasan ɗan Usmanu Maulana. Urwatul wusuka ta jalli kamalin zata Habibu Maulana, sanu gaibin gaibi imamil hadarati ya masoyina, samun mu cikin ka ne ɗaya mai jabarut muradina, sufin baba Halifa Yusuf Gombe a karɓi begena.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Taskar tsira makamar halitta awwal marashin sani. Abin ƙauna muna banka ne fa da gaske mun yi imani. Ko za a kashe ni wallahi ba ni barin hidimar ka wane ni. Babban burin da ke zuciyata ni in ganka Maulana. Wa'atasimu bi hablillahi jami'an na karanta ta, ayar da take bayani akan haɗin kai na nazarce ta. Wala tafarraqu kar ku rarraba wannan na kiyaye ta. Shi yasa ni maman shukura barna na zo tawagar masoyina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Ya Rasulallahi barka da waraka ya mai taimakona. Habibi zuciyata tana da dakon ƙaunar ka Maulana. Wai yaushe za na ganka ma'aiki mai sharan hawaye na. Ni ban da gwani idan ba kai ba Rasulallah masoyina. Rayuwa ta kai na baiwa ba zan yi yabon wani wanda ba kai ba. Dan ban ga abin yabo ga wani ka ban maka so da wasa ba. Daga yola nake zaki matasa ni ban zama bako ba. Ya Rasulallahi yan sahibul gaira ta yi man na fata na.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.
Muna daɗa miƙa ta'aziyya na ɗan uwa abokina, wanda da shi muke wanga aiki yau ba shi masoyana. Muna fatan ma'aiki ya karɓe shi shugaba macecina. Ɗan zakin ma'aiki na Gombe Allah ka ji kansa ɗan uwana. Za mu taƙaita waƙar anan sai baɗi masu saurare. Muna ta ƙoƙarin harhaɗe kan sha'irai a barware. Ya zama cikin hidimar ma'aiki ɗaya ne babare. Wa tasimu bi hablillah ita ce kullum tunanina.
Yan uwa mu riƙe ma'aikina domin shi ne tudun tsira. Igiyar da take zuwa Allah ita ce ƙaunar masoyina.